Sake haɗuwa a wannan bidiyon namu na darasinmu na YouTube. So a bidiyon mu na baya mun tsaya akan yacce muka buɗe YouTube channel ɗin, komai da bayanai akan tabs ɗinmu da komai. So insha Allah za mu ɗora akan verifying. So kafin mu fara verifying, zan nuna mana me amfanin verifying na channel ɗinmu. Wato abin da ake nufi da shi shine idan kai verifying, YouTube sun tabbatar da kana nan, wato kai ne, sun riƙe channel ɗinka, sun karɓe ka. So abin da yake faruwa shine za ka je za su baka dama ka uploading bidiyo har na minti 15, za ka iya abu sauran abubuwa. So idan za ka verify, kamar yacce na faɗa, ko a waya ne ko a kwamfuta, in a waya ne na ce za ka je desktop view a cikin Chrome ɗinka. So abin da zai yi, za ka zo nan gun alamar icon ɗin nan, sai ka danna. Idan ka danna zai kawo maka gashi wani gun an sa YouTube Studio, kuna gani. So sai ka danna YouTube Studio. So da zarar ka danna YouTube Studio zai kai ka cikin dashboard ɗinka na studio na YouTube, wato inda za ka riƙe kula da channel ɗin naka sosai. To yanzu kuka kula sai kawo mun gu. So idan ya nuno mun, zan nuna maku duk yacce za ku yi verifying, ku sa number wayan ku. So alhamdulillah, kamar yacce kuke gani gashi ya buɗe mun. "Welcome to YouTube Studio. YouTube has personalized insight, the latest news and insider tips, analytics and more." Ga su nan duka ya nuna mana, duk yana kan yi mana sannu da zuwa ne da su ne muka danna continue. So gashi kamar yacce kuke gani, kun ga sun yi updating ma ya sa datin babu ruwan, wato da sauran sauran dare. So a nan za ka gani ga subscribers ɗinka in kana da su, ga zero subscribers. So ga content, wannan in ka danna gun content ɗin nan, wato su ne guraren da ga bidiyoyinka. Idan babu bidiyo, yanzu akwai ɗaya channel ɗin nawa, so da na yi login ta ciki za ku ga bidiyoyin da ke da akwai bidiyo sun kai 100 a cikin wancan. Ga playlist na yi maku bayani. Wannan analytics, mutanen da suke shiga sai ga channel ɗinka suka biyo, gashi nan ta ina ka same su, gashi nan duka da ke babu kuma duk ba mu gani ba. Comment, in an yi commenting da su wani ne title, copyright. Wannan copyright ɗin insha Allah shi ma za mu yi bayani a kansa sosai da sosai. So yanzu monetization shine gun da aka samu kuɗi, shi ma duk za mu yi bayani a kan shi. Gashi nan kuna ganin zero subscribers, public watching hour, two step, zero active waye, audio library customization. So yanzu abin da zai faru, verifying ne abin da ya dace da mutum ya yi. Sai ka danna setting, gashi kuna ganin mutum ya zo danna setting. So muka danna setting, gashi general suna gaya maka cewa ka zaɓi kuɗin da kake so a in za a biya ka. So ka bar shi a dala don saboda idan ka bar shi a naira da kuɗin da naira mu za su yi amfani, amma akwai kusan kowane currency na kowace ƙasa. So ka bar shi a dala ɗin ya fi. To channel, sai ka zo gun channel. Idan ka zo gun channel yanzu abin da zai faru, akwai country of residence, abin da ake nufi a ina kake zaune. So channel ɗinka dama ina ka buɗe ta, ina ake so ayyukan ka su zamana, sai ka zaɓi Najeriya. Tunda muna Najeriya dole ƙasar mu za mu sa. Za mu searching inda aka sa mana Najeriya. Za mu ga Najeriya. So kun ga alhamdulillah Najeriya, sai mu sa ƙasar mu Najeriya. A nan za ka ɗan gyaggyara sauran abubuwa. Advanced setting za mu danna. So wannan in kun kula nan gun, me amfanin wannan abin yake sa "Do you want to set your channel as made for kids?" Abin da ake nufi, channel ɗinka ta yara ce, yara kake so su riƙa ganin content ɗinka ko kuma manya. So a nan kawai ka sa masu "No, this channel is not made for kids." To sai ka sa masu haka, shine ka san cewa ba ka riƙa sa abin yara ba, kuma yara ma ba ta yara ba ce channel ɗinka. Wannan kuma subscribers, display number of people subscribe to my channel, wato wani lokacin ka shiga wata channel ɗin za ka ga baka san ba ka ganin mutane wanda suka subscribe channel ɗin. So kai ma za ka yi kullewa. Yanzu muka kulle, duk wanda ya zo zai yi searching channel ba zai ga sunan subscribers ba, amma ka buɗe shi yana taimakawa mutane sun ga baka da subscribers sai su danna maka, taimako ne. So feature eligibility ɗin nan, wannan gun nake gaya muku za ku verify na channel ɗinka. So kun ga akwai standard feature, immediate feature, advanced feature, sai ka danna nan enable. So kun ga yanzu channel ɗinka gashi nan: "Get your YouTube channel started and begin growing your audience with these features. The video upload, playlist creation." Wannan channel is free of active community guidelines. Community guidelines ma zan gaya muku su menene su, dole mutum ya kula a kansu. So ga immediate eligibility, wannan shi ma gashi nan intermediate. So intermediate features ɗin nan shine abin da kowa nake so mutum ya mai da hankali a nan. An ce "Find new ways to engage", za ka ɗora bidiyo na minti 15. Custom thumbnail, za ka sa thumbnail. Me thumbnail? Yanzu misali ba searching YouTube a nan ga me thumbnail a YouTube. So idan ka shiga YouTube, wani lokacin za a ga hoton abin mamaki ko irin hoton tsoro haka a cikin YouTube. So idan ka shige shi, yawwa, gashi kuma wannan yana Misali, bari ku ga. Yawwa, bari in ɗauki wani abu ne. Yawwa, alhamdulillah. Kamar yanzu kun ga yanzu ya kun ga dai ga dai jirgi, ku kalli wannan hoton. Ga in kuka kula, mutum ne a tsaye, kun ga dai jirgi a ƙasa, kun ga ai ba zai taɓa yiwuwa ba. To wannan abin su ake cewa thumbnail. Ko ka shiga bidiyon, yawanci ba su bane. So YouTube suna amfani. Yawwa, kun ga wani, ga wani nan ma. Kun ga zai ɗau hankalin mutane, kamar ga mota nan da duka wani. So kun ga zai ɗau hankalin mutane, shi ake cewa wannan abun da thumbnail. Shine za ka yi amfani da wani hoton naka ka jawo wanda zai jawo hankalin mutane su shiga bidiyon ka, shine thumbnail. So idan ka zo za ku verify, dole sai ka verify don ka samu damar sa wa'innan abubuwan. So idan za ka yi verify, ga shi nan, sai ka danna nan gun. Kaga in kuka shigo YouTube Studio channel, sai ku zo feature eligibility, sai ku danna verify by phone. To yanzu a nan za su ce ka sa number wayar ka da za ka yi verify wayar. So ga shi a nan, to a nan zai kawo maka haka, sai su ce ka verify wace ƙasa ce, ga ƙasar da ka sa. So text kake so a yi ma da number ka ko kuma kiran ka za su yi? To mu text za mu sa, sai mu sa number waya tunda ƙasar mu Najeriya ce. Za mu sa 0 8 1 number, duk number, ba wai dole sai number da ka buɗe email da ita ba. A number wayar da ka san tana active, saboda ko da za wacce ka san ba ta ɓata ba, saboda ko da ka fara neman kuɗi a YouTube sun fara biyan ka, da number nan za a yi amfani domin a turo maka pin ɗinka ko wani abu, za su ce ka ƙara verify. So wannan number za mu sa mu yi verify. Kuma sannan kowace number tana za ka yi verify account biyu da ita ne a YouTube. Kowace number waya, ba kamar email ta, kowace number waya za ku yi amfani da ita sau biyar. So yanzu ga shi mun sa number nan. Sai mu danna get code. Yanzu za su tura mana text message na code ɗin. Sai sun ce mana a text message with your verification has been sent to waye waye. Sai sun turo mana, bari mu duba message ɗin. Mun ga duk yan ga inda ya zo, bari mu duba message ɗin. Duk wanda yake amfani da waya da ke ba waya ba ce ina ke amfani, layin yana cikin wannan abu. So duk wanda yake amfani, kun ga code ɗin gashi nan ya zo, is your YouTube verification, ba wani message ɗin. So kun ga code ɗin gashi nan sun gaya muku, ga code ɗin nan 13139437. So idan kai yana cikin wayanka, za su tura ma ta cikin waya. So yanzu zan zo in sa code ɗin da suka tura mun. Sun ce mun 13139437. So gashi na danna submit, bari ku ga. So kun ga, alhamdulillah, congratulations, your phone number is now verified. To yanzu ne YouTube suka tabbatar da zaman ka. In ba haka ba, ko baka verify ba, za ka ga channel ɗin ko an yi searching ba ma ta zuwa ba, za ka ga ba ta fiye zuwa mutane su ganta ba kuma. So amma yanzu channel sun tabbatar, YouTube sun tabbatar da an yi verify. So yanzu na zo nan gun, kun ga features enabled, kun gani ya yi verify. Yanzu gashi, da ɗazu babu gun, so yanzu gashi ya yi verify komai. Advanced feature eligibility sa sai mun ci gaba, shi kuma za su buɗe mana, za mu ga menene, tunda ma kusan sun yi mana, tunda mun yi verify. Gashi intermediate features enabled, an mana video verification, valid ID. Wannan duk sai mun gama, sai mun zo in mun zo applying monetization, kamar yadda suke gaya mana fara sa available at 1K subscribers and 4K watch hours. So yanzu za mu saving a nan. Wannan shine magana akan na verification ɗin. Duk wanda ya buɗe YouTube channel ya je ya yi verification. Mutum ya je ya yi verification domin shi ne zai tabbatar da YouTube channel ɗinka sun YouTube sun karɓe ka kuma sun yi verify ɗinka. So wannan kenan akan bidiyon mu na verification. Insha Allah a nan za mu sa bidiyon na gaba, za mu ɗora daga su ma za mu ga keyword da za mu yi da hashtags da sauran dai duk wasu abubuwa da ya kamata mu duk ku sani akan buɗe YouTube channel. So sunana Sadiq Abdullahi from Northern Project. Kar ku manta ku danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawar sanarwa. So na gode.